Zan Allah ya ce khairu sadaqa shurbatu ma. Sadakar da tafi kowace daraja ita ce ka ba da ruwa makwarwa guda. Dan uwa, ka je ka sai fiyo wata jaka guda, ka je ka ba da ₦20 a saka maka shi a firij ya sanyi. Ƙarfe 6:30 ka bi musulmi kana raba musu, kana cewa ga sadaka ta tafi zuwa ga kabarin uwata. Jama'a musulmi, sadaka ce wannan, ku karɓa ta tafi zuwa ga kabarin ubana. Jama'a musulmi, wannan ku karɓa ku ci, Allah ya kai lada ga kabarin iyayena. Yin haka alama ce ta cewa kai ɗa nagari ne da manzon Allah ya ce waladin salihin yad'u lahu. So nawa ka taɓa yin wannan? Yau mahaifinka shekara shi nawa da rasuwa? Mahaifiyarka yau shekara ta nawa da rasuwa? Wani ma bai san mahaifan nashi ba, sun mutu yana ƙarami. Har yanzu akwai girman haƙƙi a kansu dangane da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana. Ka koyi ilimi, ka rubuta, ka karantar, ka amfanar. Ko ka mutu wani ya amfana da wannan ilimin, kana kabari sai ka ga an danno maka lada. Sai annabi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina wata rijiya da ake shan ruwanta ko famfo, ka gina wurin wasu saukar baki, a wata gada ce bayan Allah ke tsallakawa suna fadawa, sai ka je ka gyara ta. Duk ba wannan ba, ba ka da hali, sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka ɗauki kwangiri a kanka, kwangiri ƙwaya ɗaya, kana da ladan ka gina masallaci a wurin Allah. Bulo ƙwaya ɗaya a wurin Allah ba bulo ba ne, ladan ginin masallaci ne. Ka ji falala daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Nawa ne bulo? ₦150 ne, ₦200 ne, ₦300 ne. Ka je ka ware ₦3,000 ka ce a buga bulo a kai masallacin can da ake gini. Ka je ka sai siminti buhu 5, buhu 10, ka ce ga masallaci can ana gini, ga makaranta can ana gini, ku je ku kai musu, ku ce wani bawan Allah ne. Sai ka ɗaga hannu sai ka ce ya Allah, wannan sadaka jariya da ne, Allah ka tabbatar mini da ita har mutuwata. Kana da ladanta tun daga ranar da ka bayar har ranar da za a daina amfani da makarantar, har ranar da za a daina amfani da masallacin, har ranar da za a daina amfani da kwalbatin, har ranar da za a daina amfani da gidan saukar bakin. Jama'a, hanya Allah tana da yawa. Ka daina kallon alhaji wane da wane, kai me ka yi? Kayan sallah guda nawa za ka ɗinka? Yanzu samari guda 10 suke ɗinkawa, yanzu samari guda 5 suke ɗinkawa. Da ne ake kayan sallah riga ɗaya, in ka sa ta ta dukuku ne zuwa la'asar sai ka ɗauko tsohuwa ka sa, an gama sallah. Sallah mai biki ɗaya kwana. Yanzu samari guda 10 zai ɗinka, wani guda 30. Ɗinka biyar, sauran kuɗin ka je ka sai siminti. Ga wani masallaci can ana gini, ga wata gada can ta karye, sai ka je sai a kai, sai ka ce ga wannan sadakatin jariya. Manzan Allah ya ce kana cikin kabari, komai ya tsaya, al'amura sun rikice maka, sai ka ga lada ya taho maka. Wallahi kar ka ɗauka kai malami ne, kar ka ɗauka kai alaramma ne, wallahi baka kai sahabbai daraja ba. Da tsakar dare manzan Allah ya tashi, da tsakar dare ya fita cikin gaggawa.